Madalla, barkamu da dawowa a cikin shirin na Afirka Gari Ya Waye, wanda ke zama kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja. Kuma kai tsaye a cikin shirin muna tare da bakonmu, Injiniya Said Hassan Taura, dan siyasa kuma mai fashin baki akan al'amuran da kullum, da za mu duba bukukuwan da aka yi na cikar Najeriya shekara 64 da samun 'yancin kai da kuma jawabin da shugaban kasa. Injiniya Said Hassan Taura, muna maka barka da shigo a cikin shirin.
To, barkamu da sake saduwa.
To injiniya, kai tsaye muna murna da cikan Najeriya shekara 64 da samun 'yancin kai. Kaga irin bukukuwa da aka yi da kuma jawabin da shugaban kasa yi. Da farko za mu zo mu ci ya ka kalli wannan biki da aka yi na wannan shekara, ya yi armashi daga kowane lungu da saƙo na Najeriya, ko dai akasin haka aka gani?
To, alhamdulillah, kasancewar abin da ya faru a baya, in ka duba jamhuriya ta farko, a inda su turawan mulkin mallaka suka ba da mulki a hannun a Najeriya. Jamhuriya ta farko inda Sir Abubakar Tafawa Balewa ya jagoranci a ragamar mulki a wannan ƙasa. Za ka ga a lokacin 1960 zuwa 1966 an samu kuma yaƙin basasa, wanda aka yaƙi na ƙabilanci, wanda har aka zo sojoji suka karɓi wannan mulki. Aka zo aka yi lokacin sojoji har lokacin a jamhuriya ta biyu, wanda Olusegun Obasanjo ya zo ya yi ya ƙaddamar da demokaradiyya, aka fara aka kawo Shehu Shagari ya zama shugaban ƙasa. Nan ma aka hamɓarar da gwamnatinsa har zuwa yau aka kafa da ita gwamnatoci na demokaradiyya suka sake da 1999 har zuwa yau. To, idan ka tsaya ka duba tun daga a 2010 a Najeriya ta fara samun ƙalubale a yanayin tsaro. Wannan ka duba za ga a wannan irin wannan rana ta 1 ga watan Oktoba 2010 an dasa bom ma a Eagle Square, wanda an kasa ganewa cewa 'yan tada ƙayar baya ne na militant na South South ɗin nan ko kuma 'yan Boko Haram ne, wanda har wani ɗaya daga cikinsu yana zaune a South Africa ya fito ya ce shi ne ya dasa wannan bom ɗin, ba wai 'yan Boko Haram ba ne. So idan ka duba, duk ina maka wannan matashiya ne saboda an sa wa mutanen Najeriya tsoro da kuma fargaba a ƙasar har zuwa yau. Ya zamanto cewa duk sanda za a irin wannan a biki na nuna 'yanci da aka samu, za a ga ana yin shi a cikin ɗaki ne, ba a iya fitowa a fili a zo a yi shi saboda a taɓarɓarewar tsaro da kuma a taɓarɓarewar shugabanci. Kamar a baya ɗan kwanan na wannan watanni 2 da suka wuce, wanda aka fito aka yi zanga-zanga na rashin amincewa da gurɓataccen shugabanni da kuma fatara da ake a ƙasa da kuma yunwa da ƙasa ta samu kanta a ciki. Wannan ya nuna cewa akwai matsala na wajen shugabanci na shugabanninmu, babu adalci, akwai cin hanci da rashawa da ya mana kakatu. Wannan shine abin ƙalubale a ƙasar. Idan aka yi maganar cin hanci da rashawa, shi ya fi kawo mana koma baya. Amma idan shi ana cewa waiwaye adon tafiya, in ka duba baya za ka ga 1980 akwai ci gaba da yawa da aka samu, wanda muna kere-kere, muna fitar da kaya, kuma arewacin Najeriya suna amfani da yawansu da kuma noma da muke yi, wanda mutanen arewan ka duba duk waɗannan refinery ɗin da suka daina aiki, gina su da aka yi a duk lokacin arewa ce, lokacin dalar gyaɗa da auduga da muke fitarwa. Ita kanta arewa ita ta gina Legas. Lokacin Legas ita ce birnin tarayya ta Najeriya, ta ƙasa gabaki ɗaya. To, arewa ta kawo gudunmawa sosai a waɗannan shekarun. Akwai lokacin da aka yi Udoji, in ka tuna lokacin a 1970 an samu kuɗi na rara na mai wanda ba a taɓa samun irinsa ba a duniya ma gabaki ɗaya. An samu kuɗi sama da dala biliyan 5. Wannan dala biliyan 5 in ka duba ta zaka ga tafi ƙarfin tiriliyan 50 wanda aka samu, kuma aka yi abubuwa, aka gina kamfaninnika duk da waɗannan kuɗi. Sannan aka zo aka shi kansa man aka yi amfani da kuɗin auduga aka haɗa kai. To, amma yanzu idan ka duba jamhuriya ta huɗu kenan, 1999 zuwan demokaradiyya, a shi tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo, a inda ya fito da gilli da fushi na mutanen arewa saboda an sake yunkurin an zarge shi da cewa yana daga cikin wanda za su juyin mulki, Har shi tsohon shugaban ƙasa marigayi Abacha ya kama shi ya tsare shi. Ana tunanin ma hukunci na wanda suka yi irin wannan abin shine ake cewa treason, cin amanar ƙasa.
Cin amanar ƙasa.
Ya kamata a ce ma yanzu baya yawo a doron ƙasa. To amma da yake adalci na shugabanni na arewa wanda suke da za ka iya cewa kamar suna da home training, suna da tausayawa, aka yi haƙuri, aka yi pardoning ɗinsa, har aka dawo da shi, aka zo aka tsaye da shi takara, kuma ya ci takarar ba tare da ma yana da mataimakin shugaban ƙasa ba, saboda ana so a ga cewa an kafa demokaradiyya ta tafi, an samu ci gaba. To irin waɗannan abubuwa nan muka fara samun koma baya, muka fara samun tattalin arziki, saboda ba wani abu da yake kawo koma baya a Najeriya illa cin hanci da rashawa da kuma ƙabilanci da addini da muke sawa a cikin ita siyasar. To wannan shine duk in ka duba a cikin shugabancin ƙasa, in ka duba duk waɗannan abubuwan, shine yau za mu ce jiya tafi yau a irin waɗannan ɗan abubuwan da na baka.
Cikin shugabancin ƙasa. To kamar waɗannan matsalolin guda uku da ka lissafo, akwai matsala ta cin hanci da rashawa, akwai matsala ta sanya ƙabilanci wanda ake cewa regional differences, akwai matsala na kuma sanya addini a cikin shugabancin Najeriya. Ka lura kamar su shugabannin sun fahimci waɗannan matsalolin suna tasiri, kuma jawabin da shugaban ƙasa ya ambaci yadda za a magance waɗannan matsalolin, koko dai daga nan ƙasa mu muke ganin wannan matsala?
A shugabannin sun fuskanci waɗannan duk ƙalubale na waɗannan cin hanci da rashawa da kuma ƙabilanci ɗin da kuma ɓangaranci da addini da yake kawowa. Sun fahimci hakan, kuma abu ne aka yi ɗauko shi tun ranar gini ranar zane. Na gaya ma 1960 ɗin zuwa 1966, ai abin da ya kawo ɓarakar wannan yaƙin ai ƙabilancin ne ya kawo har aka samu wannan abin. To abin ne mun gaje shi ya taho har zuwa wannan lokaci. To kaga a wannan lokaci shi yanda shugaban ƙasa ya fito ya yi magana, ya ce ya san yanayin da 'yan Najeriya suke ciki, ya san raɗaɗin, kuma dama ba za a ce bai sani ba tunda ɗan Najeriya ne kuma ɗan gwagwarmaya ne, kuma ya sha yunƙurin cewa ya tada ƙayar bayar cewa shugabanni na sojoji da suke mana mulki ba mu yarda da shi ba. Kuma a gaban san ka duba za ga Shehu Sani, Sanata Shehu Sani wanda yake Kaduna, ya fito ya magana a gabansa, ya ce masa kai ne shugaba ma na 'yan zanga-zanga.
Zanga-zanga.
Bayan kai ne shugaba kuma kai in ba za ka yi ba ma kakan ba mu kuɗi don mu yi zanga-zanga mu nemi 'yancinmu. To yau Allah ya waye gari shine shugaban ƙasa. Saboda haka ya yi magana cewa yana sane da wannan ƙasa, abin da ake ciki na wannan raɗaɗi da fatara da yunwa da ake a cikin Najeriya, amma ya zo ne don ya gyara. Idan bai haka ɗin ba, an daidaita komai ya zama na yanda zamani yake tafiya da tattalin arziki a lokaci guda. Mu mutanen arewa ba mu saba da shi ba, ba mu san yanda yake aikinsa ba. Kuma su zaka ga ɓangarancin a Najeriya, ɓangaren kudu, zaka ga su idan suna aiwatar da mulkinsu na gwamnati, zaka ga akwai takurawa, ba tausayawa, ba
Ɓangaren kudu. Kamar ana daidaita tsarin tafiyar da shugabancin da daidai da zamani yadda ke.
da daidai da zamani. Saboda haka ina so mutanen Najeriya, saboda abin da zaka faɗa a nan gurin, to ka yi amfani da shi cewa ranar gobe kiyama ma Allah zai tambaye ka abin da ka faɗa. Kar ka tunzura al'umma, kar ka tada hankalin mutane. Abin da yake faruwa, idan ka duba zaka ga ƙasashenmu wanda suke, an ce da na gaba ake duba zurfin ruwa.
Ake gane zurfin ruwa.
Saboda haka sai ka duba mutanen ƙasa maƙotanmu ma musamman, yaya suke biyan harajinsu, kaso nawa. Idan kana biyan kaso 7.5 na harajinka, wasu sauran ƙasashe nawa suke biya? Akwai wanda suke biyan 18, akwai wanda suke biya 20 haraji na ƙasa. Saboda haka dole sai ka ɗaga, ka daidaita harajin da zaka karɓa. Ita bambancin gwamnati da ni da kai private sector individual shine yawan al'umma. Gwamnati tana da al'umma, za ta sa musu haraji. Yanzu misali, idan na ɗauke ka na kai ka Legas yau, idan kana tafiya da safe, kai mota ka tai parking a kan titi kamar Third Mainland Bridge, idan ta tsaya a nan, to idan LASTMA suka zo, ba mai raba ka da su. In sun maka adalci shine su karɓi ₦100,000 a hannunka a sanyin safiyar yau. Idan sun kai ka ofis, za su a caje ka sama da ₦400,000. Mu a arewacin Najeriya ba mu san wannan ba. Ko a Wuse Market, Bridge in Wuse Market ko nan Mabushi, motar ka ta tsaya sai ta kwana 2 a nan, ba za ka samu wani tashin hankali ba. In ka biya kuɗi, mafi karanci ka biya ₦20,000. To duk irin waɗannan abubuwan shi wannan shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu duk su suka kawo irin waɗannan abubuwa na mulkin Turawan Yamma. Shi suka fi iya shi na IMF, na World Bank da gansu. To duk irin waɗannan abubuwan da suka fi iya kenan, dan shi ne suke tara haraji. Amma mu mulkin mu, mu 'yan arewa, mun tabbatar da cewa mecece gwamnati? Gwamnati an yi ta ne ba don ta ci riba ba. An yi gwamnati ne don ta inganta al'umma, al'umma su samu walwala, su samu jin daɗi. To wannan shine bambanci da mutanen kudu da kuma mutanen arewa.
To sakamakon kamar yanayin shugabancin, irin wannan tsare-tsare da ake fitowa da su, ka ba da ƙarfi wajen cewa ana tafiyar da gwamnati kamar daidai da zamani, da a tabbatar cewa gwamnati ta yi riba a irin shi shugabancin Bola Ahmed Tinubu. Idan ta yi riba, kana ganin shirye-shiryen nan gaba 'yan Najeriya za su dara da irin wannan tsare-tsare ko akwai akasin haka?
Eh, to alhamdulillah, iyatawa ka riga ka san cewa ce duk inda tsanani yake yana tare da sauƙi. Ko shi shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yana so ko baya so ma, akwai sauƙi na nan tafi, dan yana da wa'adinsa da zai kare. Kuma a cikin tsananin da ya sa maganar da kai cewa an yi riba, akwai riba da aka samu. Domin ribar ita ce an sa ɗan ƙasa, dan ba za ka yi magana talaka ba, dan da talaka da mai kuɗin da wanda ma yake shi bai kai talakan ba, bai kai mai kuɗin ba, average yana na tsaye, shi ma yana cikin ukuba. Saboda yau idan ka talaka yana tunanin abin da zai ci gobe, shi ko mai kuɗi yana tunanin naira miliyan ɗayansa idan ya ɗauko ya kashe, ta ya zai sake mai da ita don ya biya wata buƙatarsa. To duk ana cikin irin wannan hali a wannan ƙasa, saboda an shiga wani juyin juyin hali na harkar Tattalin arziki.
harkar tattalin arziki.
To amma yanda muke gani ana tafiya da abin, idan har za a yi amfani da zamani a daidaita abubuwan na kan da muka ta'allaka akan farashin man fetur duk da iskar gas da kuma noma da wasu, to abubuwan da in za a daidaita abubuwan kowane, idan an sa hannun jari a cikin tattalin arziki na mai, to a dawo a sa hannun jari a shi kuma tattalin arziki na noma, sai a daidaita abubuwan, a ɗaga komai. Idan aka tafi iyatawa, yau ni ne nake direba, idan ina tuka mota ka sa min mai ₦1,000, na sa mutane kuma su biya kuɗin mota ₦2,000. To ka gani in can an matse ma, kai ma ka matsa a can. To kowa dole ya shirya, ya dage, ya ƙara Ɗamara na cewa in ina aiki ₦2,000 zan mai da shi 3,000, 4,000.
ɗamara.
To duk za a rinka haɗuwa a sama. Ba da lokacin ita kuma da gwamnati ta karɓi wannan harajin, muna fata cewa su yi amfani, shugabanni su yi amfani da wannan kuɗin. Kar a nuna cewa wannan 'yan majalisa ne, wannan sanata ne, a gobe ina so zan dawo zaɓe, saboda ku zaɓe ni ba zan yi magana da talaka ba. Da ku ku ne shugabannin talakokun nan, bara in ga na inganta ku, na ba ku wani abu don ku taimaka wa talakan. Su kuma waɗannan mutane da kake ganin su, bukatunsu ma tafi ƙarfin ta talakan. Ba talaka ba ne a gaban su, bukatunsu ne da suka ɗora wa kansu. Shi wannan kuɗi da kake ganin sa, duk inda ka ɗora buƙatarka a kan kuɗi, to idan sai lokacin da ka bar kan wannan kujerar aka zo aka yi ma lissafi cewa to ga abin da ka ci, sai kai mamaki ka ga yaushe ka kashe wannan kuɗin. Saboda buƙata, ka ci bashi ka sai mota, ka ci bashi ka sai gida, nawa ne kake samu, nawa za ka ba waɗannan al'umma? Kuma ga baki ɗaya wannan kuɗi da ka gani ba kuɗinka ba ne, kuɗi ne na al'umma. To irin waɗannan abubuwan, fatan da muke yi, shugabanninmu su zama mutane masu tausayawa, masu tausayawa al'ummarsu. Abin da aka bayar dan ɓangaren kwangila ne, ɓangaren ku inganta al'ummarku ne, to a yi amfani. Gwamnoninmu su tsaya su duba talakawansu, ba wai me zan tara ba saboda kar in tafi in ji yunwa, ko 'ya'yana da 'yan uwana a yi min dariya cewa na riƙe mukamin gwamna amma ba abin da na tsina na kaina, ko kuma su rinka tunanin cewa yau idan na bar gwamnati ba abin da zan ci. To ni dai abin da nake gani, alfaharin da nake da ita wannan gwamnati ta shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, idan ka tsaya ka kalle ta da idan basira, za ka ga idan har akwai wani cin hanci da rashawa da ake yi a Najeriya a yanzu, baya cikin babban bankin Najeriya, baya cikin executive cabinet na shugaban kasa da ya appointing. Sai dai mu duba mu ga cewa za mu iya cewa yana cikin tattalin arzikin man fetur, sannan kuma yana cikin majalisa ita kanta gabaki ɗaya. Saboda abin da ya sa na faɗi wannan maganar, Kullum da tun zuwan shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ake maganar cewa ƙara hauhawar farashin mai. Shi kaɗai ne zaka iya ƙara talaka ka samu tattalin arziki. Na biyu kuma ka duba za ga 'yan majalisa dan su yi wa shugaban ƙasa abin da ya kamata yi, za a ɗauki ɗan wani abu a ba su tsakaninsu da fada shugaban ƙasa.
Duk ƙudurin da shugaban ƙasa ya kawo.
Duk ya kawo a yadda da shi. Kuma ita majalisa, 'yan majalisa kuma su gane cewa duk abin da aka ɗauka aka ba su, to ɗan ƙasa fa ya sani duk dabaraka, saboda kai ma daga cikinsu ba wani ilimi ka fi su ba, kuma ba wani arziki ka fi su ba. Daga cikinsu ne suka zaɓe ka suka yadda. Kuma ma ba wai ilimi, abin da ya san ce ilimi, kai ka nuna kana so, kaman irin beauty contest ne. Ai idan aka ce Idan aka ce budurwa ta Najeriya daga yankin Kaduna ko Kano ita tafi kowa kyau, a'a, ba wai ana nufin tafi kowa kyau ba ne.
Fitowa kai ka nema.
Ita ta yunkuri ta fito da kanta, ta nuna cewa
Ita fito.
Domin ta nuna kanta.
tana so ta tsaya. To haka shi ma dan takara, duk wani dan takara daga kan kansila zuwa kan shugaban kasa, ba fa yafi kowa ilimi ba ne, ba fa yafi kowa zakewa ba ne da iya magana. Yanzu ni da ka kira ni nan gurin in zo in yi jawabi, ba na fi kowa magana ba ne. Ni na nuna ina so in zo, kuma kaga haka din ka kawo ni na zo gurin nan. To mutane su rinka gane irin waɗannan abubuwa.
Su shugabanni.
Su shugabanni kar su zo su ɗauki ainihin ina da ilimi ne ko ina da ƙoƙari ne, a'a.
Ko ni na fi kowa cancanta.
Ba wata cancanta. Allah ne za ka zama hakan, kuma ka san cewa ni'imar da Allah ya baka ita ma abin tambaya ce. Shi kansa talaka, talaucin da yake ciki shi kansa abin tambaya ne a gurinsa, saboda ya aka yi ya yi haƙurin. Kai ka taimaka.
Injiniya, akwai wani batu mai muhimmanci da cikin bayanan da shi shugaban kasa ya a bikin samun yancin kai na cewa Najeriya ita ce giwar Afirka, kuma shugabannin da suka hito baya sun tsara ƙasar nan ta yadda za ta yaƙi talauci har ma ta jagoranci ƙasashen nahiyar Afirka su yaƙi da talauci. Ya ake ganin Najeriya a matsayin giwar Afirka kuma ta yaƙi talaucin a ƙasarta, sannan kuma kana ganin ita ke jagorantar sauran ƙasashen Afirka su yaƙi talauci?
Gaskiya ne, alhamdulillahi, wannan jawabin naka iyatawa, banda akwai ɗan ƙarancin lokaci, akwai ci gaba da Najeriya ta samu ta fannin tun daga 1960 zuwa yau, kamar yadda kai maganar. Shi ma Afirka, ita Najeriya giwa Afirka ce, tana daga cikin babban ci gaba, saboda Najeriya akwai ma'adanin ƙasa kala-kala. Najeriya akwai waje ne wanda za ka iya inganta ba ma ɗan ƙasa ba, 'yan Afirka gabaki ɗaya, kamar yadda kai magana. Shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya san wannan. Kamar yadda nake gaya maka cewa a executive ɗinsa ba wanda zaka ga ya ɗauki a yanzu, ba wanda ya je gaban EFCC da cewa an tuhume shi da naira biliyan 2 ko biliyan 3 ba tare da shugaban ƙasa ba ya yi suspending ɗinsa daga kan mulkin da yake ciki, kuma an bincike shi yana cikin tuhuma. Yanzu ka duba kamar Betta Edu, wannan badakala da aka samu a ma'aikatar jin kai da walwala na al'umma da kare talauci. Kaga wannan abu da ta aikata har yanzu ba ta ci, kuma 'yar shalele ce, shafaffiya ce da mai a gurin shugaban ƙasa, amma haka ya haƙura da ita saboda ta taɓa dukiya. To Afirka, a Najeriya giwar Afirka ce. Idan aka tsaya aka duba cewa duba da yadda muke samun tattalin arziki na ita duniya kuma tana ganin Najeriya. Yanzu idan ka duba za ka ga mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima da ya je wannan taro da aka yi na UN ɗin nan.
Majalisar Ɗinkin Duniya.
Majalisar Ɗinkin Duniya na 79, ya yi maganganu masu kyau wanda har babu tsoro, babu wani. Wannan shine ake cewa jajirtaccen shugaba. Ya kalli waɗannan turawan ya ce ita kanta wannan majalisar da take ciki tana cikin zargi a duniya, saboda akwai wasu wanda ba a ɗaukar su da muhimmanci, wasu ƙasashe wanda ƙasashen kuma sun zama zakaran gwajin dafi a duniya kamar ita Najeriya. Saboda haka yana buƙatar ita kanta Najeriya a ɗaukan mata wanda representative ta samu kujera ta dindindin a wannan gurin, ba na wani wucin gadi ba.
A kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin
Kwamitin tsaro na Najeriya. To irin waɗannan abubuwan zaka ga Najeriya, alhamdulillahi, ana ganin ta ta fuska ta
Amma injiniya, kamar kada mu sauka daga maudu'in cewa Najeriya za ta yaƙi talauci har ma ta jagoranci wasu ƙasashen Afirka su yaƙi talauci. In aka ce wanda zai jagoranta, kaga shine shugaba wanda ya san hanya kenan. Kana ganin Najeriya a tsarin take ciki tana cikin shirin yaƙi da ta raba 'yan ƙasar da fatara talauci, kuma har ta jagoranci wasu ƙasashen Afirka, a ce ƙila yau ga wata ƙasa daga Afirka ta zo Najeriya ta koyi yadda Najeriya ta iya fitar da 'ya'yanta daga cikin talauci da fatara?
Eh, alhamdulillah, za a iya samun wannan a Najeriya, tunda yanzu a aka fara tafiya irin wannan na shugabancin demokaradiyya, kuma wannan ana mulkin kowanne ya kama ya saki, wannan ya kama. Amma in ka duba za ka ga cewa tattalin arzikin da muke da shi shine nake gaya maka cewa ba abin da yake dakushe Najeriya irin cin hanci da rashawa. To wannan cin hanci da rashawa, akwai arzikin, yawa, shi ya hana Su fita daga cikin talaucin.
Wato akwai arzikin, cin hanci da rashawa shi ya hana 'yan ƙasar su fita daga cikin talauci.
To wannan shine kuma cin hanci da rashawa, ni da kai sai mun fara gyara daga gidanmu, mu sa wannan a zuciyarmu. Kana da wa ko kana da ƙani ko kana da baba, ka tabbata da cewa idan ka kai wani matsayi a gwamnatance, gwamnati za ta baka entitlement ɗinka na daidai. Amma yau an ɗauki mutum a matsayinsa na ma'aikaci, sai ka gan shi albashinsa bai wuce naira 300,000 ba, ba shi da wani aiki da ya wuce inda yake aikin. Yau sai ka gan shi yana sayan gidaje na miliyan 200, miliyan 300, kai kuma kana murna, ai dan uwana ne, ai kai, ai alhamdulillah, inda yake aiki, ai shi ya zo duniya ma a sa'a, Allah ya masa albarka. To kaga irin waɗannan abubuwan, ku ɗin na ƙasan, ba shugabannin ku kuke promoting ɗin shi kansa cin hanci da rashawa. Amma duk inda aka samu mutum ya taɓa kuɗin al'umma, ka san cewa tun daga kan kansila zuwa ciyaman zuwa ɗan majalisar jiha, majalisar tarayya, sanata, gwamna, har zuwa shugaban ƙasa da madafun iko da aka bayar, ka tabbata cewa wannan mutumin abin da yake amfani da shi da ka ga yadda rigar kirki ma ba shi da ita, amma yau an waye gari ka duba motar da ya siyo miliyan 50. To ma'aikacin gwamnati kenan fa, wanda yake riƙe da ragaman al'umma. To wannan shine zai hana ɗan ƙasa ma, idan aka yi yaƙi da waɗannan abubuwan, ɗan ƙasa zai ji daɗi, kuma maƙotanmu da suke a Afirka za su samu tagwammashi na Najeriya.
A Najeriya
Domin in ka duba ka gani a yanzu haka ma raran man fetur ɗin, abin da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya zo da shi, ya nuna cewa ba zai subsidizing ɗin man fetur ga wasu ƙasashe ba while kai ɗan ƙasa kana cikin wahala. Ina so ka gane duk masifan nan da muke ciki fa, maƙotanmu ne na arewaci na wanda muka yi maƙwabtaka, su suka samu cikin wannan fitinar.
Wanda muka yi maƙwabtaka
Domin in ka duba za ka ga cewa ana sai da man fetur a cikin Najeriya naira 1,000, in ka tsallaka ƙetare ana sai da shi naira 1,600. Shi kuma ɗan Najeriya a kullum ya zai samu riba, ya zai samu yadda zai samu kuɗi da wuri? To da ya baka wannan fetur ɗin da ya siya a Najeriya akan naira 850, gwara ya tsallaka da shi can ya linka kuɗinsa, ya dawo yana zare muku ido kuma yana tausaya muku, kuna ta al'amari da shi.
Wato kana nufin ce akwai masu yi wa dukiyar Najeriya fasakori?
Shi wannan shi
Yanzu shi ne shugaban kasa yake so ya ɗinke wannan fasakori da ake wa dukiyar ƙasa.
Irin shi ne abin da ake so a ɗinke don a sami daidaituwa.
Amma wannan ba ka ganin har 'yan ƙasar su ma zai fasa makwauri in aka ci gaba ta yi haka, injiniya?
To sai haƙuri dai abin.
To injiniya, a ƙarshe, shugaba Tinubu ya ce zai shirya taro, irin zama na musamman da matasan Najeriya, wanda za a kwashi tsawon kwanaki 30 ana yi, don a samu a haɗa kan hancin tsakanin matasan Najeriya da shugabanni, kuma a ji ne matsalar su, me ya kamata ya musu. Ya ake ganin wannan zama da za a ci gaba da yi har na kwana 30 da ya ce zai shirya tsakanin gwamnatin Najeriya da matasan Najeriya, me hakan ke nufi?
To wannan shine engagement kenan. Kuma ka san shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu shi kaɗai ne wanda ya yi yaƙin neman zaɓe, ana neman zaɓe kuma ana town hall meeting, ana engaging ɗin mutane. To shi mutum ne dama wanda yakan so kowa ya shigo cikin gwamnati a yi da shi. Ko muna yaƙin neman zaɓe yana nuna mana kan mu tsaya a baya, dole mu zama jajirtattu, mu zama gaba-gaba. Wannan abu ne mai kyau wanda za a nuna matasa cewa kai ma ga matsayinka, Najeriya nan taka ce. Kuma kamar yadda ne magana a baya, babu wani wanda ya fi wani sai wanda ya nuna yana so zai. Idan ka nuna kana so za ka yi, to ga fili ga mai doki, sai ka zo. Kamar shi kansa yadda ya zo a matsayinsa na shugaban ƙasa, ai an nuna masa ba a san sa, ya tafi ya ɗaga babban riga ya juya ya yi irin abin nan na mutane a ina Kuma ya nuna ya maganganu, bai taɓa buƙatar ko da fura da nono ba a bashi a cikin wannan gwamnati da ta wuce ta baya, kuma sun yi ƙoƙari.
Ƙauraye.
To irin waɗannan abubuwan shi ake buƙata a sawa matasa a cikin ransu. Najeriya ita ce taku, kuma ba ku da wani waje da ya wuce Najeriya. Saboda haka dole ku zama jajirtattu. Abin da su Alhaji Atiku Abubakar suka rinka yi a baya, Allah ke ba da shugabanci. In ba don haka ba, ai akwai wanda a ƙasar nan ma in ka kalle shi, idan ka ji labarinsa, Abubuwan da ya aikata, ai ba za ka iya cewa ma ya zama maka shugaban ƙasa ba. To amma da yake Ubangiji shi ke bada mulki, amma ka dage akan abin da kake buƙata. Saboda haka ina mai gaya maka cewa wannan taro da za a yi abu ne, taro ne mai amfana, wanda taron da ba a taɓa yinsa ba. Yanzu ga shugaban ƙasa ya kawo shi, a zauna matasa a sa musu aƙida.
A ji ne matsalar su suke
da mindset, su zama suna da wata manufa da yau idan sun fito za su bugi ƙirji su ce ni zan yi kaza, zan yi babu wani tsoro a shugabanci. Ka fito ka yi magana, shine wannan freedom of speech, shine waɗannan abubuwan da aka samu a demokaradiyya, a sa musu aƙida. In ba haka ba aka bar su, su kansu za su ga cewa ba a yi da su. To wannan dole abin da ya fito da shi abu ne mai muhimmanci, yana da matuƙar amfani ga matasanmu, domin kwana 30 wannan set ɗin sun zo daga wata jiha, wannan set ɗin sun zo daga wata jiha. Kafin wani lokaci idan abin ya yi daɗi ma za a sake ɗagawa. Wannan shine abu ne mai kyau.
Ranka ya daɗe, baka ganin kaman
Aliyu, lokaci ya riga ya da zafi.
1 ga watan Agustan da ya gabata, lokacin da aka yi zanga-zanga na fama da matsalar rayuwa da ake fama da shi a ƙasar nan, kamar ba wannan lokacin ya kamata a ce shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi wannan yunkuri na haɗa kan su matasa, ganin cewa su ne waɗanda suka fifita, suka fururuta ita wannan zanga-zanga da suke da buƙatu da dama da suka sa a ciki?
Eh to, amma in ka duba za ka ga tsakanin August zuwa September da October a ina ganin wata ɗaya ne. To dole a kullum ana mitigating ne, ana zauna da mutane a ji menene bukatu. Yanzu sai ka ga mamakin cewa wani special advisor ɗinsa ne ya ce wa Mr. President ga abin da ya kamata a yi, za a samu fita. Ana cikin crisis, ba za ka san menene ya kamata kai ba, dole sai ƙura ta lafa, sai ka fito da wasu kuma ƙudurori naka na nuna.